Ma ce ta samu bi ta ban ɗaki. Ka tana wannan ka bi ta ka zage.
Zage buje na.
Bujen ka. Je ka.
Shine kurin kawai na auka kenan.
Ka shiga mana.
Sai da na zage buje na sai na ganki kuma.
Ni fa surukarka ce fa.
Tunda kika buro gida, kika buro gidan iyayenki kika taho nan, to wannan shine sakamakon na farko.
Kar ki je waje. Kar ki zaki tere ne. Da daga nan zaki nuna jibga ki nake ko? Kai kai kai!
Ana sa lafiya.
A lafiya kalau.
Eh.
Ba wani abu. Ana zargin ka a cikin wannan gidan naka kana sai da mugayen ƙwaya da sauransu.
A nan gidan?
Kware kwa.
A ranka da mu billahi a gidan nan yar bizi ba matsayawa.
Duk kana zuwa da mutane kai.
Dan hakin da karena shi kan tsone maka ido, haka zalika hannun dama da hannun hagu da iri ɗaya ne, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, sai dai aiki ne kadai suke bambanta. Ayi ne da kuma son zuciya irin wanda al'umma suka bambanta da shi wajen wanzar da abin da ya ga dama shi zai aikata. Wannan shine sila tilo ɗaya da irin kaddarar da yake yawo da ita, babu gudu babu ja da baya. Suwirarsa a hannunsa yake zana ta domin ka alƙalamin rubutun yana hannunsa, littafinsa baƙin ƙirin ne sai wanda ya shigar a ciki shi kada yake iya ganewa. Gidan Daushe.
Ai duk abin da kika sani, ne da soyayya ya kamata a yi wa masoyi. Na gode.
Babban littafi safi na 6 in kika duba Kitabul Ma'aruni za ki gani in mutum ka saki matarka ta tafi kamar ka sake ta ne.
Ikon Allah.
Kaga da kukanka da kukan motar 'yan kwana-kwana a guri na uwansu ɗaya ubansu ɗaya.
Gidan Daushe.
Ashe ka cikin wani ka nake ta a babban zana. Kin gani.
Gidan Daushe.
Dan yanzu na fara soyayya ni da shi.
Ya aka kin je kin tana je kenan.
Gidan Daushe.
Bakin ciki kake mun? Kishin kushewa za ka yi ubanka?
Matanka na aure na gida sun yi rube sun yi isfa.
Amma yanzu kai ka tsaya ka kare min kallo ka kalli mata na kaman albasa ka ce sun riɓe.
Mai da zuma alkaki ne inda aka fake da guzuma aka harbi karsana, haka zalika aka mai da rogo kitse. Ya tattara iyalansa kaf ya musu tefin alatsi ne, haka zalika an bashi muguwar shawara da kuma gurguwa inda ya mai gurbinta da abin da ake kira da na sani. Gidan Daushe.
Zani fa bai sai ɗauki wannan ba. Igiyar shanya muka kunce yadda ka san zan za mu goye damin rake.